Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya karɓi bakoncin shugaban ƙasar India Narendra Modi a wani gagarumin biki na bashi kambun Order of Volta, kambu mafi girma na nuna kyawawan alaƙar da ke tsakanin ƙasar Ghana da ƙasar India, inda ya bayyana cewa ƙasar Ghana tana da kyakkyawan alaƙa na kasuwanci da cinikayya. Yayin da shugaban ƙasar India Narendra Modi yake bayani a farfajiyar majalisar dokoki, ya yi jawabi kamar haka.
May I say, with President Mahama, we have decided to elevate our ties to a comprehensive partnership.
Yake mai cewa tare da shugaban kasa John Dramani Mahama yana sa ran alakar ƙasar Ghana da ƙasar India zai ƙarfafa. To akan haka ne akwai ɗaya daga cikin waɗanda suke bibiyar wannan batu a ƙasar Ghana, Mahmud Abdulmumin, muji ya yake kallon wannan ziyarar da shugaban ƙasar India ya kawo a wannan ƙasa. To ya kaga wannan bayanan da ya yi a farfajiyar majalisar dokoki?
Zantuttuka ne masu kayatarwa sosai sosai. Ƙasar Ghana na cikin waton ƙasashe manya-manyan da ta amince da waton hanyar dimokuraɗiyya, ya kuma alakanta dangantaka da ke tsakanin Ghana da India.